Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau zan nuna muku kamar yadda kuka gani tun a title ɗin bidiyon nan, na rubuta cewar sabbin tsari a YouTube. So YouTube sun fito da wasu sabbin tsari, ko kuma in ce an yi uploading ɗin wasu sabbin tsari waɗanda a da babu su, a can baya a da babu su. So a yanzu an yi uploading ɗinsa. YouTube sun sauwaƙa mutane shiga Chrome ko kuma a'a YouTube Studio. So domin ganin wannan tsarin, kada ka manta ka biyo mu cikin bidiyon, kuma ina roƙonka kada ka manta ba ka taimaka ka danna mana alamar subscribe ba, ka taimaka ka danna mana, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka daure ka danna mana alamar like. Hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa domin ci gaba da kawo muku irin wayannan bidiyoyin. Nagode, nagode. Mu je mu cikin bidiyon. Yayin da ka shigo wato ainihin YouTube ɗinka, zaka kalla kana so ka yi editing, wani lokaci za ka kalla editing ɗin bidiyon ka, dole sai dai ka koma can baya, wato YouTube Studio ko kuma cikin Chrome ɗinka, domin ka ɗauko wato ainihin abin da kake so bidiyon ka da ka yi editing, bidiyon da kake so kai editing ɗin sunansa ko wani abu makamancin haka, wanda a da baya can babu. Wato wannan sabon tsari da kuke gani yanzu, kamar yadda kuke gani, daga nan na shigo bidiyo, yanzu ina so ne wa wannan bidiyo editing. Za ku kalla cewa ga sunan anan an nuna mini yadda zan yi editing. Ga nan layi na uku wannan, za ku kalla an rubuta editing, wato zan iya yin editing ɗin wato ainihin sunan bidiyon da na sa, ko kuma sunan, zan iya yin tagging ɗin wani abu, ko kuma zan canja location, ko kuma zan canja wato ainihin publish ko kuma a wato private. Za ku kalla description, zan ƙara ko zan rage, duka za ku kalla ga sunan a nan gurin. Yanzu ga description mun shiga, ga hashtag, ga su waye waye. So daga nan za ku kalla cewa ga sunan yadda za ka yi ka ƙara. Wato wannan shine uploading na farko da aka yi a cikin wato ainihin wato manhajar YouTube. Sannan abu na biyu, idan ka dawo nan daga nan home, idan ka dawo home ɗin bidiyon ka, daga nan gurin da kuke ganin da aka rubuta editing channel, za ku kalla daga nan idan ka shiga a nan gurin sama da inda kuka kalla an ake saka YouTube banner, wato asalin banner na channel ɗinka. So daga nan za ku kalla gefe nan, za ku kalla cewar an yi uploading ɗin, za ka iya sa shi ta wannan manhaja ta YouTube naka. Sannan kuma za ka iya saka logo ta cikin nan gurin ba tare da ka je ka YouTube Studio ko kuma ka je ka wato ainihin Chrome a tsaya ana maka wato ainihin wani abu ba. So sannan daga nan za ku kalla cewa idan ka taɓa za su baka zaɓi guda biyu ne, ka ɗauka yanzu ko kuma ka ɗauko a cikin wato ainihin hotunanka wanda suke cikin wayanka, gallery ko kuma wani abu makamancin haka. So wannan su ne sabbi sabbin tsarin da aka yi wato a cikin ainihin YouTube a wannan lokaci. So domin kasancewa da mu a cikin bidiyoyinmu da muke kawa na YouTube, sai ku biyo mu cikin bidiyoyinmu wanda muke kawa. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe domin a kowane lokaci a dinga tura muku wato ainihin bidiyoyinmu, kuma sai ku danna mana alamar ƙararrawa ku zaɓi all. Sannan kada ku manta da ku yi wa bidiyon nan, wannan bidiyon like. Na gode, na.